Wani gwamna na ji yana magana, yana gaya ma mai gidan shi, wanda shine sanadin zaman shi, yana cewa kafa ka ƙure ni, in ka ƙure ni zan yi maganganu marasa daɗi. Wanda a baya in ka ce zai faɗa haka za a ce wallahi ƙarya ne. Amma yanzu saboda yana ganin ya hau, ya cika, ya tumbatsa, to zai iya faɗin wannan magana. Shi sanya kakkai faɗa da kowa, kakka nemi faɗa da kowa, amma wanda ya neme ka da faɗa kakka gudu, a mutu a gurin. Yawwa, kakka yadda duk wanda za ka ji a sha'ani na siyasar ƙasar nan mun kira suna kai tsaye mun cewa ne, to da abin da ya ne na taɓa mutuncinmu. To da haka wajibi duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari maƙiyinka kada kai wasa da shi. Ba cewa kuma shikenan mutum yana maƙiyinka sai kuma shikenan kai ka zaman token wallami maƙiyinka ya sukuwa a kanka kana zaune, ba a yadda ba. Kuma wannan Allah bai ce ka yi ba. Wa iddu lahum mastadatum min quwwatin wa min ribadil khayli, dan me turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ku yi tanadi na makamai da dawakai na yaƙi, ko ba komai ku tsoratar da maƙiyanku, ku tsoratar da maƙiyan Allah. Ko ba komai kaka yadda ka zama sakare. Shehu Ibrahim har ya rasu a tukunyarsa a gidansa a randar shi akwai rubutun sha. Shehu Ibrahim bai yi wasa ba. Shehu Ali Harazimi kullum zai ce ka roki Allah luɗufi. Kullum magana ce luɗufi dai. Kakkai wasa da ya laɗifu. Kakkai wasa da neman tausasawar Allah. Shi makiyinka fa bai ki wai ka mutu da la'asar ya mutu da magariba ba. Shi dai ka riga shi ko to buƙatar shi ta biya. To kada Allah ya ba maƙiyanmu dama a kanmu. In muna neman wannan to dole mu dage da neman dafaki. Dole mu dage da addu'an neman tsari. Kuma in za ka yi addu'an neman tsari ka yi ga kanka to kama ‘ya'yanka. Domin wani lokaci wani abu zai iya rashin tasiri a kanka yi a kan ‘ya'yanka. Dafa inda kake da shi in ba su da shi in ya tsallake ka sai ya je can. Saboda haka mutum ya dage da gaske da addu'a, kada mutum ya yi wasa. Shi ya sanya ma ai al-Imam Ali, aminci Allah tabbata a gare shi, in ka duba kamus ɗin da na baku na Ragibul Isfahani, akwai al'adu ko akwai adawatun, akwai mu'tadina. Al-mu'tadin ko mu'tad shine dan ta'adda, ko kuma su ne ‘yan ta'adda. Da turanci ana kiran shi da suna transgressors, da turanci kenan. ‘Yan ta'adda ko ‘yan wuce ƙa'ida akwai su, duk daga adawatun ne. Sannan akwai aduwu, shine maƙiyin, wanda shi wani zai nuna maka kawai bai san ka, kuma kai ma a zuciyarka sai dai ka yaƙi shaiɗan. Amma wani ko mota haya kuka shiga sai ka ji kawai kai dai wani bai maka ba. Wani kuma kuna shiga mota sai kawai kana ra'ayin wani, an zo sauka ma sai ka ci wani da Allah ban nan ba kamar ringa gaisawa, sai ga an zama kaman ƴan uwa. To haka zuciya take. To kai kuma duk wanda ya nuna maka soyayya ka saka mishi da fiyayye soyayya, wanda ya nuna maka kiyayya to bi misili, kakka mai ya wuce wannan. An gana Hausa ai. Famani tada alaikum fa atadu alai bi misili ma atada alaikum.